Na bar APC na koma jam'iyyar PDP.
Menene dalili?
Na ga maka dalilin da sanya, saboda abubuwan da muka kama, mu muka kama aka yi zaɓen nan. Tun daga ɗan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa da ni aka kama aka yi, kuma na bada gudunmawa. In ana bada 120 bisa 100 na bada. Amma yau mutanen da nake wakilta ko kuma mutanen da na sa su yi abin nan ba su ga canji ba, sai ci baya. Duk waɗanda ke kusa da gwamnan Dikko ba waɗanda masu suka sha wahala da shi ba ne baya, sababbi ne. Duk waɗanda suke kusa da shi ba waɗanda suka sha wahala da shi ba ne baya, sababbi ne ya ɗauko.
Kafin a da kana da kyakkyawar alaƙa da gwamna. To me ya zafi kuma har ka rabu da shi misali?
To ai kyakkyawar alaƙa na yi ta da kuma bai kalla ba, bai kalli kyakkyawar alaƙa ba. Amma ni na san na kyakkyawar alaƙa da shi, kuma jama'a sun sani, shi ma ya sani, saboda ni zaɓen shi 100% na bada gudunmawa. In ana ba 120 ma na bada, ba wai 100% ba. Shi ya sani, mun yi maganganu da shi kafin zaɓen nan, ya kuma san irin maganganun da ni da ni dangane zaɓen nan, in je in samu wani, in je in magana da wani domin a samu nasara. Akwai koke-koke da yawa a jihar Katsina wanda suka shafi na rashin ƙunci, na rashin abinci, na rashin abin yi, da rashin abun kamawa, da sana'a ta taɓarɓare, komai ya taɓarɓare a jihar Katsina. A ran hukumar Charanchi ba wani cigaba da aka samu, ban gan shi ba. Ni da nake maganan nan, kai da kake maganan nan, wanda ke kallo na san ba a samu cigaba ba, in ba ci baya ba. Ci ba gaban mai ginin rijiya aka samu a ƙaramar hukumar Charanchi. Domin in ka kalli abubuwan da suka faru a Charanchi Local Government, an yi gwamnatoci baya kala-kala, amma ba irin wannan gwamnatin ba. Babban abin da ke tafe da ni wannan gidan watsa labarai na JBC shine halin da talakawan jihar Katsina suka tsinci kansu a ciki na ƙunci da na rashin zaman lafiya da na rashin abinci da na rashin walwala. Kamar yadda kowa ya sani, maganar Allah da Annabi, a jihar Katsina ana fama da ƙunci na rayuwa. In ka kalli sauran jihohi inda suke samun sukuni da sauƙin abubuwa, ba kamar jihar Katsina ba. Akwai koke-koke da yawa a jihar Katsina wanda suka shafi na rashin ƙunci, na rashin abinci, na rashin abin yi, da rashin abun kamawa, da sana'a ta taɓarɓare, komai ya taɓarɓare a jihar Katsina.
To me kake ganin ya jawo haka?
To wannan ya jawo haka saboda sakaci na mulkin gwamnatin jiha shine ya kawo wannan matsaloli. Ina da abubuwa da yawa wanda in ka kalli wasu jihohin akwai bambance-bambance da yawa, ba kamar jihar Katsina ba.
To amma kamar ita gwamnati fa ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta, ko a kwana-kwanan nan mun tattauna da shugaban wata hukuma da ke tallafawa mutane da rage raɗaɗin fatara, wanda ya ce kusan talauci ya ragu da kashi kusan 65 cikin 100, an taimaki mutane da jari da kuma kayan abinci haka.
Ina aka taimake su? Talakan da ke jihar ƙuri'a bai san abin da ake ba. Yau in an ce za a ba da jari, ai wanda ke da shi shi ake ƙara ma, mai ƙarfi ake ƙara ma ƙarfi. Amma talaka da ke jihar ƙuri'a bai san abin da ake cewa. Yana can yana fama ya zai samu ₦200, ya zai samu ₦1000 wanda zai auna dawa ya ci. Amma yau kullum in an tashi talaka shi ake zuwa a yaudare shi, a kira mashi ƙarya, a yi mashi maganganu wanda ba daidai ba ne ba.
To yaya ƙaramar hukumar Charanchi? Ya abun yake?
A ƙaramar hukumar Charanchi ba wani cigaba da aka samu, ban gan shi ba. Ni da nake maganan nan, kai da kake maganan nan, wanda ke kallo na san ba a samu cigaba ba, in ba ci baya ba. Ci ba gaban mai ginin rijiya aka samu a ƙaramar hukumar Charanchi. Domin in ka kalli abubuwan da suka faru a Charanchi Local Government, an yi gwamnatoci baya kala-kala, amma ba irin wannan gwamnatin ba. In ka kalli yadda aka zo aka lalata kasuwar Charanchi, wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ba. Because idan ka kalli mutane da ke ƙananan hukumomi, ba wai ƙaramin hukumar Charanchi ba, zuwa kasuwar Charanchi suna Allah wadai da yanda aka mai da kasuwar Charanchi. Wanda ke da shekara 20 da runwa, an zo an ƙwace mashi runwa, an ƙwace mutum fili, an ƙwace ma mutum gona, ba tare da biyan compensation ba, wato a biyan Diya ba ta kirki.
Diya.
In ka kalli irin diyoyin da ake biya, mun ga complain, mun ga koke-koke na jama'a ƙananan hukumomin Charanchi da yawa wanda suka shafi cikin garin Charanchi, an basu ba daidai ba dangane da kasuwan nan. Sun zo sun yi maganganu kala-kala, mun gani a media, mun gani a rediyo, mun ji a rediyo, amma abubuwan nan ba ci gaba ne ba.
To amma baka ganin ƙila wannan kasuwa kamar ana ƙila canza mata fasali ne saboda ta cunkushe cikin gari, ƙila domin a ƙara samun daidaito, dole kuma dama ƙila in za a yi gyara wani sai ya ji an mai ba daidai ba?
Yau idan ka kalli duk abin da aka ce yau in za a yi aikin hanya aka zo an tada mutum, ko in za a yi aikin kasuwa, duk kasuwar da aka tada an lalata ta abada, wani jarin shi ya karye abada. Babu wani magana ci gaba, wani ci gaba. An ƙwace mutum abu, an zo an mashi abu na rashin daidai. Ai ba magana ci gaba bace ai. Ba ci gaba ne ba ai.
Wani zai ce da jam'iyyar APC kake, ka bar APC ne?
Na bar APC na koma jam'iyyar PDP.
Menene dalili?
Na gaya maka dalilin da sanya, saboda abubuwan da muka kama, mu muka kama aka yi zaɓen nan. Tun daga ɗan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa da ni aka kama aka yi, kuma na ba da gudunmawa. In ana ba da 120 bisa 100 na ba da. Amma yau mutanen da nake wakilta ko kuma mutanen da na sa su yi abin nan ba su ga canji ba, sai ci baya. Da dalilin sa na bar jam'iyyar APC kenan na koma jam'iyyar PDP.
To wani zai ce kuke da gwamna a wannan ƙaramar hukuma, ka tuntuɓa kuwa ka je ka ba da shawarwari ba a gyara abubuwan da kake zargin ba daidai ba?
Ba irin shawarwarin da ban yi ba. Na yi tuntuɓa, na tuntuɓa mutane da dama dangane da halin da ake ciki, amma ban samu wani goyon baya ba. Shi ya sanya na ce bari in yanke shawara in hita daga wannan tahiyar domin in koma waccan. Waccan na ba da gudunmawa kamar ba ta yi ba, ko kuma ba za ta amfane su a wannan karan ba. To shi yasa na ce bari in canza shawara, in canza jam'iyya, in je in ba da gudunmawa wani wurin kuma.
To kamar wasu na ganin kamar kafin a da kana da kyakkyawar alaƙa da gwamna. To me ya zafi kuma har ka rabu da shi misali?
To ai kyakkyawar alaƙa na yi ta da kuma bai kalla ba. Bai kalli kyakkyawar alaƙa ba. Amma ni na san na kyakkyawar alaƙa da shi, kuma jama'a sun sani, shi ma ya sani, saboda ni zaɓen shi 100 bisa 100 na ba da gudunmawa. In ana ba da 120 ma na ba da, ba wai 100 bisa 100 ba. Shi ya sani, mun yi maganganu da shi kafin zaɓen nan, ya kuma san irin maganganun da ni da ni dangane zaɓen nan, in je in samu wani, in je in magana da wani domin a samu nasara. Ni da PDP nake, ni ne shugaban matasa na ƙaramin hukumar Charanchi na PDP. Muka yi magana da shi, muka zo muka ce za mu dawo APC dalilin shi ya samu takarar gwamna. Muka zo kuma muka yi mashi duk abin da ya kamata a yi, da wanda ke PDP da wanda ke jam'iyya daban, mun yi bakin ƙoƙarinmu mun sa aka zaɓe shi a matsayin ɗan ƙaramar hukumar Charanchi wanda ya shugaban ƙaramar hukumar Charanchi wanda muka yi kansu ciyaman da shi, kuma mun ba da gudunmawa da duk ya kamata mun ba da. Amma ana yin abun nan don ci gaba. Al'ummar da muka sanya su yi abun nan ba mu ci gaban da suka samu ba.
To amma wani zai ce ƙila inda an kira ka an ɗan maka wasu abubuwa kai ƙashin kanka, ƙila da ba a ji kana wannan magana ba, da baka bar jam'iyyar ba.
Ba magana Ba magana ƙashin kaina nake ba, magana al'umma nake yi. Ina magana al'umma ne Jargaba, ba magana ƙashin kaina nake ba. Ba ta ni nake ba, jama'a nake mawa. Ina wakilta, tsohon kansila ne ni. Ko banza dai kansila, in kai kansila ko banza kana da mutumin ɗaya wanda zai goya maka baya, ko ɗaya ko biyu.
To kai kamsila a wani lokaci kai kamsila?
Na yi kansila lokacin shi yana ciyaman na Charanchi, shi gwamna.
To ya alaƙa ku take a wancan lokaci?
Akwai kyakkyawar alaƙa sosai, akwai kyakkyawar alaƙa sosai, akwai kyakkyawar alaƙa sosai.
Lokacin yana shugaban ƙaramar hukumar Charanchi kana kamsila lokacin?
Ina kansila.
To amma me kake ganin ya sa yanzu to abubuwan sun canza, tunda ƙila da ka ce lafiya lau alaƙa na tafi?
To ai ka san yawanci dai an ce baka idan mutum ya samu mulki kamar ana cire mashi kanshi ne a sa mai kan jaki. Saboda yanzu a yanda na lura da shi, duk waɗanda ke kusa da Dikko, duk waɗanda ke kusa da gwamnan Dikko ba waɗanda masu suka sha wahala da shi ba ne baya. Sababbi ne. Duk waɗanda suke kusa da shi ba waɗanda suka sha wahala da shi ba ne baya, sababbi ne ya ɗauko. So shi yasa muke yanka shawara kawai muka ƙyale mu zo mu canza tahiya mai wannan. Kuma ina so in tabbatar maka kai da kake maganan nan, kai yau ka ganni nan na dawo PDP, na dawo tahiyar, to ka sa a ranka cewa kwamishina na nan, kwamishinoni na nan zuwa za su dawo nan tahiyar, sannan kuma ciyamomi na ƙaramin kuma za su dawo, sannan SS ma za su dawo nan tahiyar ta mai girma Sanata Yakubu Lado Danmarke.
Za su dawo, za su bar PDP?
Za su bar APC su dawo tahiyar Yakubu Lado. Ina ga maka, sa wannan a ranka.
Me yasa?
Akwai dalilai. Saboda ai akwai hidimomi da ake a gwamnatin nan wanda babu tsari a cikinsu. Babu tsari. Babu tsari.
Kamar me da me kake nufi misali?
To ai yanzu in ka kalli kwamishina a jihar Katsina, ai ya zama abin tausayi. In ka kalli shugaban ƙaramar hukuma, sai kai magana shugaban ƙaramar hukuma, ka ji abubuwa ka can, ka je wancan lokacin ka ji abin da ake ba daidai ba ne, wancan ba daidai ba ne ba. So ina tabbatar maka akwai maganganu wanda su za ka ga su, nake gaya maka cewa akwai alamun cewa shugabannin ƙananan hukumomi su ma za su dawo tafiyar nan da SASC za su dawo tafiyar nan.
Amma shugabannin ƙananan hukumomin nan suna faɗin ana ba su isassun kuɗi fa.
Eh, suna faɗa mana. Amma in ka matse su kuma ai babu wannan. Faɗa suke a media, amma in ka je ai za ka ji suna kuka ai. Ai magana ce ai.
Kamar muka koma maganar waɗanda ke kusa da mai girma gwamna, ba ka ganin akwai da yawa ƙila waɗanda a tahiyar nan sun ba shi gudunmuwa, ya riƙe su duk gasu nan, kuma ya jawo daktoci masu ilimi don su taimaka wa gwamnati? Wani ma zai ce ai ita gwamnati ba ma lallai sai dai ka riƙe wanda kake tare da shi tun da ba, saboda ka ɗauki wanda zai ba jiha gudunmuwa. Yanzu maganar jiha ake, ba maganar mutum ba.
Ok, to ai mun yarda da maganar ka.
Maganan dama ake yi yanzu, ka san idan mutum ya samu dama zai canza abokanai, zai canza wurin zama, duk ana samun wannan abubuwan. Don da san da wannan. So don an ce wanda ake tare da shi da ko wanda ya hala da ba a yi tahiya da shi ba, wani abu mamaki ba ne ba. Dan gashi nan muna kallo ai. Kamar yadda ka faɗa. Duk waɗanda suke aka ɗauko aka ba su muƙaman nan, mun san su, ba wai mu tsohon hannu ba ne ba, ba kuma tsohuwar tare bace ba.
To ai shine kamar na ce ma ba ka gani kila jiha za a sa gaba, duk wanda zai iya ba da gudunmuwa a jiha yana da kyau a ɗauko shi a taho da shi.
Ai yanzu kamar ni in Allah ya bani ko chairman ko ai duk wanda na sani ai a ƙaramar hukuma ta, ai na san wanda ne tare da shi, na san halin shi, na san waye, na san inda ɗauko shi, inda zan kai shi wanda zai taimake ni. Ba sai na je wata jiha na ɗauko ba, ko ba sai na je na ɗauko wani bature ba, ko wani dakta ba, ko wani wannan daga wani Maiduguri ko wata ƙasa.
To kana ganin yanzu misali sai a ce kila gudunmuwar da kake so ka bayar a jiha da sauransu, yadda ka koma APC, PDP, sai a zo a yi zawarcin ka a ce ka dawo APC, za ka dawo ka ba jihar gudunmuwa?
A ba zan dawo ba. Ba zan dawo. Ai shawarwari na riga na ba da su tuntuni, ba su shiga ba, kuma gudunmuwa ce na ba da tun baya, tuntuni na ba da gudunmuwa, tun tana da kyau na ba da ta, har yanzu ma ba ta kyau ba, tun ana sauraron ta, amma yanzu ba a sauraron ta ba.
To menene burin ka yanzu tunda ka koma PDP?
Buri na Allah ya kawo mamu Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, shi ma ya zo ma gudun ruwan shi a mulkin jihar Katsina.
Duk da kana da gwamna guda a Charanchi kuma ka so a tumɓuke shi?
To gwamna guda ai shi ma Allah ne ya bashi ai. Ina fatan shi ma Allah ya ba Yakubu Lado.
To yanzu dai fatan ka APC ta ci ƙasa ke da misali, tunda kana fatan Sanata Yakubu Lado a ce shine gwamna.
Ina wannan fati.
To ƙarshe menene saƙonka?
To saƙona, kamar yadda na fara da shi, ni ina kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman talakawa masu jihar ƙuri'a, su kalli halin da aka ciki, kuma halin da aka baro baya, kuma halin da za mu shiga gaba. Akwai ƙalubale gabanmu na rayuwa. Ka kalli abin da zai amfane ka, ka kalli shugaban da in ka sa shi me zai maka, me zai dawo. Because mu da muke wakilan jama'a, mu mukan je mukan roƙi alhorma wurin jama'a cewa ku taimaka ku zaɓi wani. Domin mu suka sani. Yau mun zo mun ci a zaɓi Dikko a ƙananan hukumomin Charanchi ko a mazaɓata ta Banye ko a Runwa ta Lamantane. Saboda haka ni mutanen Lamantane ko mutanen Banye ni suka sani, ba san Dikko. Har yanzu magana nake maka, ni suka sani, ba san Dikko ba. To kuma ni da aka sani, ni ba amma ban ma san menene ake ciki bare har in je in ga musu abin da ake ciki. Wannan shine saƙona ga talaka, ga mutanen jihar Katsina, su zama masu hankali, masu basira, su kalli halin da jihar nan take ciki. An yi gwamnonin nan wajen guda huɗu ko uku, an yi Umaru Musa, an yi Shema, an yi Masari, amma su kalli menene kowannen su ya wace gudunmawa ya ba da. Wannan shine saƙona.